Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin da kan zo muku daga wannan tasha ta White Blood TV, wanda ni Abdulkarim Ibrahim Isaac Sallari nake gabatar muku, wanda a wannan rana Allah ya nufa yau ma muna tare da 'yar uwa abokiyar aiki, Malama Halima. Malama Halima, ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan program ɗin.
Malama Halima, ya gari, ya kuma gararin gari?
Gari gashi nan dai muna cikin ta.
Ba zan ce ya neman gari a cikin gari ba, domin ku ba kwa neman gari a cikin gari, sai dai karɓe karɓe.
Haka dai ka ce, kuma ba haka ba.
A to, ai ku 'yan tutar karɓe karɓe ne ko? Su kuma kun ga mu irin mu magidanta, mu ne 'yan tutar bani bani. Eh, da an zo an dame ka bani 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 bani, sai abun kuma ya zo ya ci tura ya kawo wasu matsaloli. Dan irin wannan abun ya taɓa faruwa, ba na mantawa, za ki sha mamakin irin yanda ya faru da mutumin. Kuɗi dai ya wuce kuma maganar sarauta haka, dan yana da irin alaƙa ta sarauta.
To fa.
Ofis ma na aiki yana da shi a cikin gida.
Ikon.
A ganin idona a ranar bana manta, sai matar ta tambaye shi kuɗin cefane. Ina gidan.
Me kuɗi?
Sai ya ɗauko 500 ya bata.
Ikon Allah, duk kuɗinsa?
Yana bata 500, abin da ta fara cewa, ai 500 ba za ta isa ba.
Kuɗin cefa ne gaskiya ne.
To wannan 500 ɗin da ba, sai ce ran nan ma na baki 1000.
A'a.
Kuma baki bani canji ba. Sai ta ce, to ai kun san kaza kaza, ku ne in an zo an muku miya irin waye ta gama gari ba za ku ji daɗin ta ba, sai mun ɗan sa mata wasu 'yan spices da waye da waye da waye.
To fa. Kai ko dai.
To wannan maganar sai ya ja masa, ya ce to shi dai ko ma me ma ba zai cika ba. A ƙarshe dai haka ya fice ya tafi. Sai wannan ya yi min tintintini akan cewa gaskiya ita rayuwar aure kar ka ɗauka cewa rayuwa ce da ba za inda take ta jin daɗi gaba da. Rayuwa ce ta yau da gobe. Kuma wannan ya yi izina ne da me ya yi mana nuni ga izina akan cewa babban mutum ma yakan iya fuskantar wannan matsala.
Amma to ba ka ce yana da kuɗi ba? To wani dalili ne ba zai fito da kuɗinsa ba ya bada dan shi ma ya ci dada?
Ita rayuwa irin wannan ba za ki ce wai za ki yanke wa mutum hukunci ga yanayin wannan. Shi ya san halin matarsa, shi ya san yanayin da yake basu na cefane da waye da waye da waye.
Da mai albazaranci ce to.
To kin gani, idan mai albazazzaranci ce, kin ga ragewar da ya ba laifi ba ne, tunda ma na Ubangiji Subhanahu wataala ya yi mana nuni ga cewa duk mai albazazzaranci baya cikin wanda yake tafiya kan doro na gaskiya a cikin addini, domin har aya ma ta zo akan wannan magana.
To mata dai kun ji wannan, sai mu gyara.
To kin gani yanzu bari mu tafi cikin shirin namu gadan-gadan. Mun damu mutane da surutu, duk da dai kin san shirin namu na masoya ne, masoya da kuma magidanta, dukkaninsu labarinsu ne sake aiko mana kuma muke bayarwa domin mai neman mafita a cikin shirin.
Tun ɗazu ko nake Allah Allah na ji mai labarin nan ta kunsa.
Eh to ba zan gaya miki ba har sai mun shiga cikin shirin, kuma sai na gabatarwa da masu kallon mu a nambar da za su ringa aiko mana da labarai nasu na ƙashin kansu wanda ya faru da su a rayuwarsu.
Gaskiya ne.
A masu kallon mu, kada ku manta cewa wannan shiri na Labari Na shiri ne wanda yake kawo muku labaran da kukan aiko mana wanda ya faru da ku a rayuwa domin samun shawara da kuma neman mafita, amma wani zubin yakan zama izina ga sauran 'yan uwa waɗanda suke kallon mu. Lambar wayar da za ku aiko mana da labaranku ita ce kamar haka: 09028244111. Bari in ƙara maimaita muku da harshen Mungo Park, na ɗan uwansu Malama Halima. Ba haka bane ba?
A'a to.
A to.
Ba mu haɗa jini da shi ba.
Ba ku haɗa ba? Da gaske?
Da gaske.
To tsaya, tsakani da Allah, ba kya zuwa, ba kya karatu?
Ina karatu.
Kuma kina son yaren Turanci.
Kawai dai dole ce sa aka iya, zamani ce ta zo da haka.
A'a, ke yan uwansu ne kawai, a wuce gurin. A 090 28 24 4111. Ke sai ki faɗa da harshen Larabci ko? Dan akwai yan uwan mu Laraba irin su maman Ummul Khairi suna nan suna jiran ki. Dan ni sun hana ni yin Larabci tunda na faɗi sunan shayi ba daidai ba.
A'a, kawai dai su rubuta namban, sai su je Google su yi typing ɗin shi, ya rubuta musu yanda yake a Larabci.
Ba za ta ki masu ba kenan. Ke da su ga sunan suna kallon ki, kuma na tabbata A shirin gaba sai sun matsa muke sai kin yi. Don haka
Insha Allah shirin gaba na iya Larabci kan nan.
A to yi yanzu.
A'a, zuwa dai shirin ya gaba.
To, masu kallon mu, kun ji yadda muka tataɓurza da Halima, ta ƙi gaya muku nan nan da Larabci. Ni dai na san dai na yi iya ƙoƙari na, don haka shinkafa kaza ta bana a sama. Ina ganin Halima, bai kamata mu ci gaba da cika su da surutu ba.
Gaskiya dai sai ka ja mu.
Eh, gwara mu tafi kan labarin mu ko?
Haka ne.
To, masu kallon mu, ga labarin namu kamar haka. Assalamu alaikum. Ina miƙo gaisuwa ta ga masu gabatar da wannan shiri tare da ma'aikatanta baki ɗaya. Sunana Idris, ni da masoyiyata shekarar mu 7 muna gudanar da soyayyata mai cike da tsafta da farin ciki. Don tun tana junior ina matuƙar santa, ita ma kuma tana sona. An sa mana rana da ita wanda a yanzu bikinmu wata 3 ya rage. Na kammala kusan duk shirye-shirye kama daga lefe, haɗi da muhalli, fenti ne kaɗai ya rage mini a cikin gidana. Wata rana na je zance kamar yadda na saba. Muna cikin hira ni da ita sai muka taso da maganar gwajin jini na genotype. Sai muka yanke shawara kan cewa za mu je washe gari da safe. In taƙaice muku labari, mun je an yi gwajin, amma sakamakon ya gigita mu. Domin sakamakon jininmu gaba ɗayanmu AS ne. A haka muka baro asibitin muka dawo gida ba mm ba mm a tsakaninmu. A ƙarshe dai Samirata tana kwance a gadon asibiti ba lafiya. Yau sati ɗaya kenan, ni ma haka na yi matuƙar ramewa. Ba ku ganne ba, na koma tamkar kuɗin guziri. Amma mun yanke wata shawara, ba za mu faɗa wa kowa ba abin da ya faru. Mun tsara nemo sakamakon ƙarya mu gabatar da shi ga iyayenmu domin ba mu damar auren junanmu. Amma ya kuke gani? Shin haka da muka yanke mun yi daidai ko a'a? Na gode daga ɗan uwanku Idris Junior. To masu kallon mu, kun ji yadda labarin Idris Junior ya kasance. Halima, ya kika ji wannan labarin?
Labarin nan ya girgiza ni.
Idris yana ɗauke da jini AS, ita ma wacce yake so tana da AS. Gashi kuma shekarar su 7. Irin fa alamun kamar raino yayi, tunda ya ce tun tana junior. Kin ga yayi rainon soyayya tsawon shekara 7. Gashi kuma yau kwatsam ya gama shirye-shirye, maybe ma lefen da ya ma duk kusan wasu abubuwa da suka shafi measurement duk yayi dan ita. Wata 3 fa ya rage biki.
Gashi kuma ya gama gida, ya gama komai.
To, Halima, wani irin shawara kike ganin zaki ba wa Idris?
Ni dai Idris, shawarar da zan baka shine kakka bi son zuciyarka, saboda yanzu ba kai kaɗai ne a ciki ba. Kuka yi wannan auren za ku aihu, to 'ya'yanku ne a ciki.
To.
To maybe ma kuɗin da kake dan a kuɗin da kake samu yau da gobe, kila ma a lafiyar 'ya'yanka zai ƙare, kuma bai kamata ba.
Kenan kina nufin kenan su haƙura da juna duk tsananin son da suke yi?
Gaskiya dai su haƙura da juna don aka ƙaddara su ta zo musu, ni dai a tunanina kenan fa.
To, kin san ƙaddara aka ce ta riga yi fata, in ji Bahaushe. Amma wani sa'in ita soyayya ai zuwa take lokaci, musamman mu a nan ƙasar tamu ba mu fiya irin kamar a lokacin da muka je gabatar da kanmu a gurin masoyanmu ba, mu gabatar musu da irin group ɗinmu na jini. Wasu ma sai dab da irin biki ya zo dab, wai sai a ce wai a tafi gwajin jini. Ba na mantawa akwai wasu da za a yi auren su, maƙotanmu ne. Ina tabbatar miki wallahi sai a ranar da ana gobe ɗaurin aure, wai a gida aka ce wai sai magana ta fito cewa wai ba su yi gwaji ba. To yanzu idan at least a ce an je an samu wannan gwajin ya zo da irin wannan matsalar, ya kike tunanin za a iya raba su a wannan lokacin? Duk da tsananin son da suke wa junansu, gashi har sun fara hararo cewa gobe fa iwar haka muna tare da juna, za mu gabatar da soyayya mai cike da farin ciki a gidajenmu na aure.
Gaskiya dai. Ni ma dai hakan ya faru da wani akan wanda na sani.
To.
Kuma ka san ma me abun al'ajabin?
Ina jinki.
Ba su ma daɗe da haɗuwa ba, ina ga ba su ma yi shekara ɗaya ba. To bayan shekara ɗayan ne ma shine irin ya turo iyayensa.
Aka yi auren. Na'am.
To kuma ita AS ce, shi ma AS ne. Kuma matarsa ta farko ma AS ce. Yana da 'ya'ya sikiloli. Kuma wacce yake nema yanzu wanda na sani ɗin AS ce. Aka yi aure. Ashe mutanen nan da suka je asibiti, kuɗi suka bawa ma'aikatan asibitin suka musu genotype ɗin ƙarya. To shine a lokacin da aka je masallaci ɗaurin aure a nuna wannan ɗin sakamakon wannan ɗin su genotype ɗin, sai suka nuna na ƙarya, alhalin sun manta da cewa su AS AS.
Kuma aka yi auren a haka.
Aka yi auren. Ƙarshe dai ma auren ya ɓalle.
Ban gane ya balle ba.
To ya sake ta.
Ya sake ta.
Ya sake ta.
To yanzu a gari yawa.
Ai shine kawai mu daina biye wa son zuciyar mu, mu je mu aikata abin da ba daidai ba. Kuma ma wani shawarar ma da ya kamata mutane su sani, in za a je gwajin wannan genotype ɗin nan, a je da irin
manya haka, yes.
Maybe shi kaman me sunan shi maka ce?
Shi Idris kenan.
Idris ɗin ya je da wani babba ko yayansa haka, ko kuma dai wani babba a cikin familin su, ita ma haka. To in aka je haka, to sakamakon sai a faɗa a bayyane.
To amma Halima, ba kya ganin cewa idan ya bijiro da maganan nan, ya kike ganin Samira za ta ɗauke shi? Za ta ɗauke shi mai yaudari kenan.
A'a, ba magana mai yaudari. Rayuwa ce ta zuwa haka. Allah bai kaddara
Ita fa ta yarda da cewa kar su faɗa, su je a haka su yi auren.
To duk abin da ya faru, ta san cewa ita ce sila. Dan shi yanzu zai iya samun wata mai AA, ke kuma rayuwar ki ce a ciki, kin riga kin aure shi, ƴaƴanki sikiloli.
To amma kuma ai duk da hakan duk suna ciki. Tun da ƙarshe dai kuɗin maganin ta gurin wa za a yi?
A gurin shi ne, kuma ƙarshe kuma zai iya samun AA kuma ai. In ya samu AA, namiji fa wanda yana da chances of in ya aure ta akwai mata uku da zai iya ƙarawa. To maybe su genotype ɗinsu mai kyau ne, ke kuma ke ce a ciki.
Ta samu yara, su sun samu yara masu lafiya, ita kuma nata maybe wasu duk sun mutu.
Masu lafiya, ke kuma
Kin ga maybe in gidan masu kuɗi ta samu, gado ya muta tutsu kenan.
Gaskiya dai.
Kin san wannan maganar, a ranar da labarin nan ya shigo wayata da ya turo min, akwai abokina likita ne a yanzu haka wanda mun tattauna da shi akan magana. Ina nuna masa abin nan, ya ce gaskiya ma kan ma ya kuskure ya haka. Saboda a yanda yake gaya min, ya ce nake tambayarsa, nake cewa wai dakta, ya kake gan shin wai wani kaso ne ma, kashi nawa aka raba na kin cewa kasi yi aure a cikin group na jini? Sai ce kaga da AS da AS ba aure.
Ba aure.
Ya ce da AS da SS ba aure, da SS da SS ba aure.
Ai wannan kashe kai ne.
Wai ashe wai irin wai jini ne, ashe shi kansa A ɗin da X ɗin wani wannan ne, wani mai ake cewa wani sinadari ne a jikin ɗan adam wanda wannan yana cikin wannan wai ko wani wai hemo me ya ce, kin sani abun sai dai masana, ba wai wannan ba. Amma magana ta domin Allah, gaskiya Idris kan ma ya biyo son zuciyarsa, ya manta da maganar soyayya da yake tare da ita, ya jiyo kan mahanga wacce take daidai a kansa.
Gaskiya dai shine shawarar da zamu iya.
Domin magana ta domin Allah, duk inda aka ce aure ya faru tsakaninsa da wannan yarinyar ana halin yanzu, ba dai a ce duka 'ya'yansu sikila ba ne, amma fa za su iya haifar mai wanda yake sikila.
Shine.
Wanda kin gani ba na mantawa, still akwai kamar kanwar mahaifina, still sun yi irin wannan auren babu gwaji, wanda sai da suka haifi yara huɗu.
Kai Allah.
Ƙarshe sai da guda biyu gaba ɗayansu sikila.
To.
In ɗaya ciwon sai ya tashi, zaki sha mamaki, ƙarshe duk suka zo suka mutu.
Shine abin.
Amma za ka iya samun kariya, AS kenan. Amma fa mafi a'ala, mafi alkhairi, ka guje wa wannan abin tun kafin lokacin. Shi yasa ni a wannan gurbi, wannan bigire, nake ba wa masoya shawara. Kar su ce fa na yi musu katsalandan. Shawara ce, mu mun riga mun shige daga ciki, ba wannan bane ba. Ai abin da ke fa banda ke har yanzu yi wa online. Magana ta domin Allah, duk wanda ya approaching masoyiyarsa ko ya ganta yana santa, ina ganin at least ya zamo kana ma da wani mai ake cewa, kana da shaida na kati wanda yake nuna cewa kai AS ko kai wa yes. To me idan ya je, so in ya je gabatar da masoya, me yake cewa?
Gaskiya dai wannan ma shawara ce.
Ni wani, sunana wane wane, dan unguwa kaza, waye waye waye.
Sai kuma ya zo ya faɗa Genotype ɗinsa.
Eh, sai ce genotype ina kaza ne.
Kaza.
Ke kuma kina ji in ke AS ne.
Na ga wani ana abubuwan matchmaking ina abin da ake.
To kin gani, abin da ya kamata kenan. Gaskiya magana ta domin Allah, a cire son zuciya.
Gaskiya dai.
Tun farko ka ringa gabatar da miya, kada wai sai an zo dab da biki ko mutum ya zo ya ce wai a je a tafi gwaji.
Kuma mutane su manta cewa rayuwar auren ma dindindin ne.
Amma majority gaskiya har yanzu muna wannan kuskuren, zaki tara mutum wajen sama da uku, huɗu, biyar, bai san ma menene genotype ɗinsa ba.
Wallahi. Wallahi. Sosai.
Don haka a shawarce gaskiya, Idris, ka haƙura.
To Malam Idris
Allah ya baka masoyiya ta gari lafiyayya wacce kake so ka aura, ku yi zaman lafiya tare.
Insha Allah.
Amma ka cire batun soyayya, ka cire batun ƙarya. In fa kuka yi ƙaryan nan, na rantse a ƙarshe dai sai me ake cewa, sai kwan ya fashe.
Wallahi haka ne, kuma iyaye ma su ce, "Oh, dama kun san cewa haka kuke, shine kuka zo kuka yi wannan auren."
To kuma ƙarshe dai magani yana ƙarƙashin ku. Ku za ku zo ku yi ta shan wuya, je ka ka dawo, jewa ta zuwa asibiti.
Yanzu ci da sha ma aiki yake, balantana magani.
To ni dai shawara ta gaskiya, Idris, ka haƙura. Ke fa?
Malam Idris, haƙura inda kana son rayuwar.
To ita Samira da take gadon asibiti ba?
To Hajiya Samira, sai ki manta da soyayya, ki aje soyayya gefe, ki fuskanci rayuwa.
Kina gaya mata haka za ta mutu a gadon asibiti.
A'a, to lokacin ta ne ta mutu.
To masu kallon mu, kun je inda muka iya tattaunawa mu tare da 'yar uwa abokiyar aiki Halima. Kuma kuna da damar ba da shawarwarin ku kamar yadda aka saba a cikin shirye-shiryenmu na baya can, wanda a yau ma insha Allah muna nan muna dakon shawarwarinku domin me fitar da a'i daga rogo. Wato Idris ga Samira suna matuƙar son juna, amma fa duka dai a kariya.
Sunan su ko yayi daɗi, Idris da Samira.
Au, haka kuma kika ce? To wallahi suna jinki.
Ni dai ban ce komai ba, daga akan da na faɗa ban ƙara ce komai ba.
To ni dai ina ganin, Halima, ya kamata mu gintse tabarmar wannan shirin ganin yanayin lokaci. Halima, ki sallama da masu kallon mu.
Na'am. To masu kallon mu, bisalam, sai mun ƙara haɗuwa.
To masu kallon mu, a madadin tashar White Blood TV da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri na Labari Na. Ni Abdulkarim Ibrahim ɗan mutan Sallari da nake gabatar muku da shi a yau da gobe da yardar Ubangiji, nake muku fatan alkhairi, sai mun sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na gaba.